Mata. Hajiya, ga na guzurin ba. Na guzurin ba. Kin ganki da sanyin sa.
Ta ne maka zan siya? Idan ina so ba ni zan tsayar da kai ba?
Talla ne ai.
To ba za a sha ba.
Amma duk da kin ce ba za ki sha ba, ga bakin ki zai kyau da shan yamma.
To sai ka zo ka makure ni ka bani. Na ce ba zan sha ba, da Allah malam ka rabu da ni.
Hajiya Hanne. Hajiya Hanne. Tsoron Allah ya yi miki karanci a zuciyarki. Domin kuwa so kike na ci gaba da biyan kuɗin cefane a gidan nan? Lalle sai na ci gaba da biyan kuɗin cefane? Lalle sai na ci gaba da biyan kuɗin cefane?
Oh, ok, na fahimci abin da kake cewa.
Haka ne.
So kake ka zame kuɗin makan da ka biya min tun bara?
Haka ne. To an zo gurin. Daman Hausawa suna cewa wato wani lokaci su mata wani lokaci ma ba su da imani. Saboda haka ko ki gane ko kar ma ki gane, ni nan na lissafi. Saura shekara 3. Shekara 3 ta rage kuɗin nan su cika. Ai daman mutane suna cewa mata ba su da godiyar Allah. Yanzu har na ware kuɗi na guga jigida har 750,000 na biya miki Saudiya, kuma har yanzu ki tambayan kuɗin cefa ne. To ba na jin zan amince kuma ba zan lamunta ba.
Sanda ka biya min kuɗin maka ka faɗa min har da kuɗin cefanen a ciki?
To ni dai ko kina so ko ba kya so, ina daɗa nuna miki, kuma ni ina nan na lissafi. Shekara 3 ta rage lissafi na ya cika. Da kaɗan da kaɗan sai na zame kuɗin kujerar na a ciki.
To yanzu kana nufin wai shinkafan da gero da wake da ka ajiye a gida ba wani sinadarin da za a dinga haɗawa?
Oho dai, ko a haɗa sinadari, ko kar a haɗa, ko a lashi fulawa zallata, ko a lashi shinkafa. Kai ni dabin ma da za a yi ba sai dai ki. Ni dai na nan na lissafi na kuma zan tsame kuɗin kujerata da na biya. Asara ba za ta hauni ba. Saboda haka ni na fita. Na fita.
Malam, magana nake maka malam, ka wani fito ka ƙyale ni a ciki. Ni fa na gaji da zaman gidan nan, gaskiya na gaji da zama kullum a ci abinci ɗaya. Kalle dan Allah cewa matan manaja guda wai a cewa shi wai shi riga ɗaya kullum ni kenan, haba dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta! Bakin ba da babaki. Wai ke in tambaye ki. Aure kike yi ko kuma zaman samun kuɗi ko biyan buƙatar duniya, wanne kike yi? Ibada kike yi ko kuma me kike yi?
Kawai dan na zo ibada na zo zaman aure shikenan kuma kawai sai ta zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
To zama da riga ɗaya, kin ga na je kantin kwari na siyo shaddodi na kai wajen ɗinki.
Wa ya sani abu a duhu?
Kawai ni malam, ni magana da nake maka, ni na gaji. Na gaji da zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya. Malam, kawai ka sai da aka yi ba ka bi, wallahi gidanmu zan tafi.
To abu a duhu ba a nan zan canja ba? In ma na kai ɗinkin ko gurin telan zan je in saka. Me yasa kike irin wannan abun nan dan girman manzon Allah? Ina kwance yau ki ɗan ina son ɗan huta ba ki wannan ne bacci ba. Na da falo kin zo kin fara azalzala ta da musifa. Da me zan ji? Gida bala'i, ofis bala'i. Ke ya kamata a ce kina fuskanta abin da nake ciki da halin da nake ciki a wajen ma'aikatan mu. A matsayina na manaja, ki duba ki gani in ban miki bawa zan ma. In ban wa kaina bawa zan ma. In ban wadata gida na ba ina zan wadata. Ina nake da shi.
Ya hana ka fito ka mai magana mana kamar yadda kake gaya min, ka fito shi ma ka gaya mai haka.
Zan masa babata. Wata zan mai.
To zan je awo yau fa.
Ami?
Awo.
Haba.
A awo mana zan je.
A'a to. Kai, ai ce sai ki mun magana a cikin abu shikenan. Duba hulata tana nan gurin ki ɗauko mini ita ina ga akwai kuɗi a ciki.
Wace kalan?
Hulata nawa ce? Uku ce.
Fi sabila kullum ka ga rigar nan.
To ya zan yi? Sai ka ce ya Indiya ya haƙuri. Mai gidan nan bai da kirki. Ya ba shi da kirki.
Wai kai wani irin maye ne? Ko da yaushe in na zo wucewa sai kai mun talla, ka taɓa gani na siya?
Baba ba miyo ba wala. Da abinci.
Dole ne?
An ba zai sayar ma ba. Muna rabu wata rana sai ki
To bari ka ji na gaya maka. Kar in sake wucewa ta nan wurin ka ci. Ka kiyaye kanka. Wallahi ka kiyaye ni, na rantse da Allah.
Ai kiyaye ce.
Komai zan fahimta, gaskiya tarayya da ke na zamo ɗangata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne zan so a kulle, ki goyon baya gurin wasu na zamo kwalele, a cikin gidana da ke wataran musule, na zamo angon amarya rayuwa ta yau soye.
Dan matso kusa da ni na maka gulmar soyayya, a gidanmu Abba ya ce in har ka shirya, a zantar da zance mu zamo a cikin gida ɗaya, kaga hankali na zai daidaita masoyi.
Soyayya ga jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaban jini ce ni da kai masoyi na, mun yarda so da ƙauna sun san masauki. Soyayya gaban jini ce ni da kai
Soyayya ga jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Ina jin ka manaja.
Ranka ya daɗe. Muna cikin matsala.
To.
Yawancin ma'aikatanmu ba sa zuwa wajen aiki. Sannan suna zirga-zirga da dafifi wajen karɓar albashinsu na bada ba a biya su. Shi ne na ce, ranka ya daɗe, yanzu ya za a yi?
To ai baka san wani abu ba. Wato manaja, abin da nake so na nuna ma, wannan ai hanya ce cikin sauƙi. Abin da isa na gaya ma, ai daman mu suke bi, ba mu muke bi.
Yes.
Wannan ai ta kwana gidan sauƙi.
Of course, of course.
Domin idan ka auna ka duba kuɗin mota da za su rinka kashewa wajen zuwa, ko kuma kwazazzabe da za a rinka duka a hanya, ga babu hanya mai kyau, babu motoci na zuwa, wannan ma kaɗai zai iya sawa su haƙura, wahala ta sa su janye su ƙyale. To kaga mun samu damar da za mu ɗebi wasu ma'aikatan sabbi sai a maye gurbi. To ga matasa nan sun kammala karatu da takardunsu suna neman aikin kamfanin. Abin da nake so da kai manaja, ai kai dama ce ta same ka, sai ka rubuta sabuwar ƙofa don ɗaukar sababbin ma'aikata.
Sorry sir. Sorry sir. Ba ƙofa ake cewa ba.
To.
Ka ce O O O O Eh, ofa.
O O Ba.
Yes sir.
Allah sarki.
To shi kenan.
Ai ni ji nake ƙofa da ma'aikatan za su ta shigowa.
Ah, wani ne eh.
Au. Ko. Ƙofa.
Ofa, ofa.
Au to.
Sai kai kamar za ka ce o.
To.
O.
Kamar zan ce fo.
Eh, o.
O fo.
Ofa.
O fa. Yawwa. Ai duk gyara ne.
Eh, to ranka ya daɗe, duk abin da ka ce shi za a yi.
To.
Domin mu a ƙarƙashin ka muke.
To, saboda haka kamar yadda ka faɗa ɗin sai ka samu lokaci Sai ka rubuta sabuwar ofa ɗin.
Sai dai Eh, ofa.
Eh, ofa don ɗaukar sababbin ma'aikata. Da kyau.
Sannan kuma maganar ina son da Allah a bani rancen 50,000. Sabida ina so an yi za a yi haihuwa, ina ga yau ko gobe a gidana, to shine nake so zan ɗan yi bikin suna ma ɗan yi wa ɗana hakika.
A ɗan kawulle, ka sa gumi ya keto mu.
To Allah ya
Saboda haka a ɗan kawulle.
Yes sir.
Domin an zo gurin da zan daina ce maka. Mai ɗakinka fata Allah Ubangiji isa ta sauka lafiya.
Yes sir. Yes sir. Thank you, sir.
Idan Allah ya sa ta sauka lafiya, an yi babban arziki.
Yes sir.
Amma maganar na ciri wani abu ko a ranta maka 50,000, ka karya kamfani ke. Abin da nake tunani zan iya yi. In Allah ya sa ta sauka lafiya, aka kwana 40 bayan suna, sai na zauna ne nazari idan zan iya yin wani abu, to sai in neme ka sai in gaya.
Yes sir. Yes sir. Ranka ya daɗe, me amfanin kuɗin bayan an yi 40, ranka ya daɗe?
Amfanin kuɗi bayan 40, na sa su a aljihun kamfani a ci gaba da sarrafa su don ci gaban kamfani. A ɗan kawun manaja.
Yes sir.
Ɗan kawun manaja.
Yes sir.
Kana neman zaman lafiya a kamfanin nan?
Yes sir. Correct. Yes.
Kana neman zaman lafiya a kamfani?
Yes sir.
Kana son ci gaban kamfani?
Yes sir.
Aje abu. Aje abu doka. Ba ka da hankali, na ga take-takenka. Karya kamfani za ka yi, ba ci gaban kamfani kake. Karya kamfani.
Zainab! Zainab!
Na Umma.
Ki zo mana. Sana. Zainabu a tagwayen suna. Saboda sa na kira ki. Saboda magana da babanki ya faɗa game da karatunki, ya ce zai dakatar da ke tunda ki ba shi da halin da zai biya kuɗin makaranta. Ya ce kuma aure zai miki idan Allah ya kawo nagari, ko ya kika ce?
To shi kenan Umma. Ba wani abu. Sai dai gashi ban da tsaye. Amma ina fatan ku taya ni da addu'a har Allah ya kawo mini. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kina gani ba wani abu?
Ai ko ba kuka ce dole ne.
To shi kenan Zainab. Allah ya kawo nagari. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. To ki shiga daga ciki ki je ki min aiki. Kin ji? Da ki ƙara samun shara. Ki yi fa da sauri.
Ah, Zainab.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Sani.
Yawa. Zainab, a kan wannan maganar ne na ce bara na zo na kuma samun ki. Dangane da magana da su Umma suka yi miki na cewar sun dakatar da ke ki daina zuwa makaranta saboda rashin wato ainihin ci gaba da samun tallafin makarantar naki. Ki fito da miji su miki aure.
Gaskiya ne.
Shi ne nake ganin ya kamata ki tuntuɓe su akan shin sun tanadi kuɗi da za su miki wannan kaya na al'ada da ake kai kowace amarya ɗakinta da shi?
Wallahi ni ma ya Mahmud abin da yake damuna ke.
Ni ma sai da yi tunanin haka. Amma shikenan zan musu magana. Zan ji yadda za mu yi da su.
Ok. Shikenan. Yanzu bara na zo na koma.
To shikenan. Ka gaida gida.
Ban so abincin nan ya ƙare ba.
Abincin da daɗi? Ko a ƙaro maka?
A'a.
In bai ishe ka ba ƙaro ma.
A'a. Rayuwar nan ai komai da ce ganin dan maleji ake yi.
Amma mai gidan baya ƙoshi ina magana.
A'a, ai mai gida ma ya kamata ya dinga saisaitawa. Kawai sai zo in tare kuma in cinye muku abinci.
To ba kai kake nemowa ba?
Dan ni ina nemowa kuma sai in tare in fi kowa ci. Aba, Lami.
Haka ne.
Kin san wani abu da na hange? Wato yarinyar nan Zainab ta yi tunani mai kyau. Ina gaya miki.
Wani tun oke, eh haka ne fa.
Domin kin san Allah? Wallahi tallahi na gaya miki. Ko murfin kwaba da ban tanada ba. Bari a zo ga gado da duk wasu kaya da ake buƙata za yi wa yarinya. Kuma karatun nan nata shi ma kansa kin fahimce ni ba ni da kuɗin da za ta ci gaba da karatun. Na rasa yanda zan bullo wannan abubuwan in na katse karatun to shi auren kuma za shiga shi ma babu abin yi. Ina ta nazarin meye mafita ina mafita.
Yanzu me kake nufi da kake faɗa wannan magana?
Na'am.
Me kake nufi?
Ina nufin ban tanadi komai ba. Na karatunta da kuma aurenta. Abin fa 10 da 20 ne bai zama.
Amma dai ai ka san duk abin ka dai. Dole ne ka yi ƙoƙari kai mata kayan ɗakin kafin Allah ya kawo maka taimako. Idan ka mai da hankalinka ka sa abin a cikin ranka Allah zai ba da yanda za a yi a yi mata ko.
Mata kenan. Akwai wasu lokuta idan ku ɓaro zance sai ku yi ku manta gaba ɗaya Allah ne ke yi a lokacin da ya so ya yi. Ai tun da ya bani ita zai bani abin da zan yi mata. Amma abin da nake ta nuna miki nake kuma ta hanga miki nace yanzu fa babu. Ai dole da man tashi nema in ban tashi na nema wa zai mun.
Amma dai kar ka manta Malam Sunusi, Allah fa ya ce ka tashin taimake ka. Dan ba kana kwance ba Allah zai baka fa sai fa dole ka tashi ba ka nema.
Abin yayi tsamari yau Lami. Kiran sunana gatse gatse yau shekara 33 tunda muka yi aure baki taɓa faɗa sunana ba tunda muka yi amarci muka ƙare sai yau kika kira man Sunusi gatse ya gatse. Wa iyaz billahi. Wa iyaz billahi ya tsamari.
Malam Sunusi.
A kin ƙara faɗa kenan.
Sunanka kenan na yanka.
A dan suna babu girmama irin harkar miji.
To dan na ce Malam Sunusi menene?
Yanzu amma ai na kai matsayin da za a ɓoye mun suna ko?
To yanzu dai kawai mu ci gaba da gaya wa Allah. Allah ka mata miji na gari. Ba shi kenan ba.
Abin da dai kawai mafita shine Ubangiji ya zaba mana mafi alkhairi. Idan auren ne ya fi alkhairi, Allah ya gaggauta kawo shi. Idan ci gaba da karatunsa ne ya fi alkhairi, Allah ya gaggauta kawo shi. Amma ina ba ki sharaɗi, ina kuma yi miki jan miki kunne kan ƙara jin man Sunusin nan gaɗe ya gaɗe a dinga rufawa. Ha? Tunda na haifi ya me ba za a kara mu ba ce baban Zainab. Kawai sai ki dinga gatse gatse. In ko dan na ce miki Lami.
Na manta ban gaya maka ba. In gaya maka jiya da je gidan su Fati Zinariya ko? Na haɗu da wani hanshaƙin mai kuɗi sai ka gan shi. Yes. Ka gan shi kuwa?
Ya kai da shi?
Ai na bashi ma kwatancen gidan nan an jima kaɗan nan zaka gan shi.
Wa kina ji? Faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda dama in ba ki manta ban taɓa magana da ke cewar a gida sun baba ba abin da za su miki wannan kayan ɗakin nan. To plan ɗin da zan yi sai mu same shi ki jawo shi kina son shi ni zan tashi a matsayin yayanki.
Eh.
Yadda za mu yi mu tatse shi mu san duk yadda za mu yi mu kafa kanmu mu gina kanmu mu wanke shi abin da za mu kenan.
Ashe ka gane.
Abin da za mu
Kai. Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai. Haka za a yi.
Barka dai. An sanar da ita?
An gama.
To.
An gaya musu.
Da kyau.
Sai kace mata wa?
Na'am.
Kace wa?
Na ce kai ne.
To ni kace mata ni ba, ai dole sai ka faɗi sunana.
Haba.
Allah kuwa. Dan su gane cewa ni ne na zo gurinta.
Eh, gaskiya gaskiya gaskiya, na gaya wa uwarta cewa kai da kanka kake
To ni da kaina ni ne wa? Na haba malam. Sai ka ce wane ka ce ai. Ko?
Ba Alhaji kake ba?
Da yo, ashe ba kwanyar ka tana aiki.
To ai haka ne.
Eh, kwanyar taka tana ja.
Na gaya mahaifiyarta. Za a turo ta.
To shikenan.
Za a turo ta.
Eh, na gode fa.
Ba damuwa. Ba damuwa. Sai an jima.
Na gode, na gode. Yafa ai saboda Zainabu kenan. Ga ki gani. Ya gida.
Kai wani irin wai bushman ne? Me haka? Baban na za ka aika ya shiga gida ya kirawo ni?
Inna lillahi.
To idan kai baka san darajar manya ba, ni na sani. Kuma da na yi ne soyayya kai, amma yanzu na yi cancelling ɗinka.
Eh, ka Ka zale.
Ba ni ba kai.
Eh, Zainab.
Ni na san darajar manya.
Na rantsi da Allah ban san baban ba ne ba.
Allah
Zainab! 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 Eh, barka barka dai. Zainab! Eh, Muhammad. Ah, mi tsaye, mi tsaye. Ah, abin da yake faruwa, an samu wata 'yar matsala.
Ta me ba?
Ah, Mahmud, ba a san da na ka same ta. Wallahi cikin rahin sani na auki na aiki babanku. Na aike shi ikirawo Zainab, ni ban sani. Kuma da na san cewar babanta ne, ai mahaifinta mahaifina ne. Ai ka san wannan.
Gaskiya ne.
Ko? To abin da ya fi tayar min da hankali, ta yi wani turanci mai kuna. Kuma ya ratsa na ni ya gigita ni.
Ita ce.
Ta ce min bishi bishi man. Haka ta ce.
Bushman.
Bishi man ta ce min. Wai bishi man wannan bishi man wannan rigibeti haka ta ce. Bishi man rigibeti haka ta gaya mu.
Shi kenan Alhaji, kai haƙuri Alhaji. Yanzu dai ka je.
To.
Insha Allah ni kuma zan shiga gida.
To.
Za a gyaro ta. Amma kalmar Bushman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalma ce baka kenan. Sai da ta kare mun kallo ta ce mun da bishi man. Ni ta ce mun da bishi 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 man.
Yanzu dai ka je Alhaji.
To na ji an ce mun bishi man.
Insha Allah ni na san yadda za a yi ka je.
A'a kaga shiga ka shawo mun kan.
Shine abin da za a yi.
Sai da kayan aiki. Bari in dan wallahi kaga dole na ɓaci na ga riga ta jikin gaure duk ban sani.
Sa ku Alhaji.
A wannan kaɗan taɓa.
Ok Alhaji. To ba komai Alhaji.
Shiga shiga da sauri.
Zan same Alhaji.
Shiga je ka da sauri. Kalman nan ta bishi ma bishi.
Babu komai, za a gyaro ta. Za ta dawo good man ai. Eh.
Kalman nan ta bishi man ɗin.
Za ta dawo good man.
To.
Ba damuwa insha Allah.
Dan Allah, dan annabi ka shawo mun kan Zainab. Dan girman Allah ka shawo mun kan Zainab.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Saboda ba daɗi a gidan kuruciyata na samu wata tsohon rijiya na faɗa ba daɗi.
A gaskiya ba.
A kan Zainab sai na samu tsohon rijiya billahi lazi na faɗa.
Kaga Ba so a haka ba Alhaji.
Dan girman.
Kashin irin ku a doron ƙasa ai abin nan ne.
Shikenan ka je da sauri.
Ba damuwa Alhaji. Ba damuwa. Sauka lafiya. Ya ware. Allah.
Iya baka?
Yi mana. Da kenan. Kinga an fara kenan.
Gaskiya ne wanda ya cika bushman din ai.
A ya cika babban bushman.
Ngo. Adana mana su.
Okay. Ba damuwa. Yanzu ni bara na.
Ya kake?
Ni.
Salamu alaikum.
Ba na son wata magana. Ba na son wata magana. Kar ka zo kusa da ni.
Dama
Ai, ba na so. Ka yi haƙuri. Ba na son wata magana. A nan ka bar ni da abin da yake damu. Na gaya ma.
Maganar da aka yi ta.
Kai ka ɗauko ni aiki a nan ko kuma ni ne na ɗauko ka aiki?
Kai ne ka ɗauke ni.
To kuma dan me za ka zo ka yi min dole tunda na ce ba na so ka rabu da ni. Wata magana. In kuma ka ƙi, to laifin wani zai shafi.
Allah ya baka.
Ka da ka bani guri na gaya ma. To za ta shafi kowa akan a nan guri. Wannan kalmar ta bushman ɗin nan sai ta sai ta mangaji mutum bakwai. Idan har mutuƙar cewa ni ne aka ce wa bushimin ko kuma bushiman, to wannan kalmar sai ta yi rana, kuma allura sai ta tono garma, sai ta yi tone-tone. Har saboda mace ƙauna ki ce mun bushimin. Bushimin. Wannan kalmar sai na nemi masana sirrin turanci sun yi mun fasararta na bushiman bushimin ɗin nan. A Safiyanu malamin makaranta, kana ta ina yanzu? Ya? To ka yi haƙuri ko ka same ni a gidan gona ko ka same ni a ofis. Wata kalma ce ta bature wacce ta yi mun ƙauri, ta hayaƙi, ta kama wuta, an gaya mun ita. Sai ka zo. Sai na ji ta. Da ke nake magana, Hajiya Hanne. To, abin da nake gani, Hajiya Hanne, kwanan nan zan taka miki birki. Domin kuwa na ga reni ya fara shiga tsakanina da ke. Yanzu a ce ga shi kin fito za ki tafi unguwa. Kuma ga wanki nan baje-baje nawa ba za ki ɗiba ki wanke ba. To zan taka miki birki. Kuma zan gyara miki zama a gidan nan. Kwarai. Shikenan, wato kin yi kwalliya za ki fita. Kuma na gaya miki na ce yanzu wannan kayan da kika sako bai kamata ki fita da shi. In za ki fita unguwa ki ebi kaya na kwalisa na alfarma ki sa. Domin kin fita a rinka cewa na miki da abin da kike so. Amma wannan kaya ki duba ya gaggen kin fita a rinka zagi na ke ko? A ɓata mun suna a rinka yi da ni. Ana cewa ba ka jin daɗin zama da ni. To billahi lazi bai kisa.
Gaskiya Alhaji, daga yau in zan fita ba sai na wa wani kwalliya ba.
To
To wa zan yi wa kwalliyar?
Ni za ki wa. Tunda ni ya baki umarni. Awo. To, shi kenan ki fita a yagalgale a rinka zagi na a rinka yi da ni. Suna na yi ɓata a idon duniya.
Ba su zage ka.
Au? Au ke baki a zage ni. Shi kenan.
Su ma kashe ka.
A kashe to an zo gurin da nake so na ji kin faɗa da bakin ki. Ke ba ta shafe ki ba. Amma kashe ni. To da kyau. Da kyau. In an kashe ni Shikenan wato ki ebi dukiya ta ki auri wani katon banza. Ku ci dukiya ta da shi, to ƙarya kike. Billahi lazi sai na yi wa tukar hanci ki je na sake ki.
Alhaji ni ka saka?
Saki uku.
To ta fi nono fari.
Shikenan.
Zama da kai ko zaman wahala.
Au. To haka ne. Amma a zaman wahala tsoho yake zuwa da a auna masa shinkafa a.
Ah, Alhaji banda cin mutunci fa.
Sai a kama hanya.
Ai daman ta fi nono fari zama da kai ko zaman wahala.
Daman alfarma ce kayan ɗaki da kujeru ni na miki su. Kwano da ba za ki fita da shi ba, yar wahala. Yar wahala. Shi gida daman haka yake so. Saboda daman na karanci take-takenta da ita da Hajiya Aisha sun haɗe kansu. Idan Hajiya Zainabu ta zo sai su yi mata taron dangi, su yi mata rubutu, ko su yi mata kamun kazar. To shi kenan an sauwaƙe miki ita ma Hajiya Aisha da ta iya taku. Yanzu shi kenan Hajiya Zainabu in Allah ya kawo ta a nan za mu rinka zama muna shirya duk abin da muke. Wannan sai na sami yaron nan mawaƙin nan yaro Hamisu Mutu sai in mun waƙar ƙauna ni da Zainabu. Alƙur'an sai wa.
Soyayya ga jini ce ni da ke masoyiya ta mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaban jini ce ni da kai masoyina mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗangata, a cikin jinin jikina kika samu hanyo.